أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, kuma Allah Ta'ala ya ba malam damar halartuwa. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, akramakallah, gashi a zaman da ya gabata lokaci ya samu isa ga irin ayyukan da Imam Ali alaihi salam ya tashi da su lokacin da yake khalifa. To, kamar yanzu tambayan da zan yi shine, shin ko akwai wani khalifa daga cikin khalifofin da suka gabaci Imam Ali alaihi salam wanda ya yaƙi musulmi? Bismillah kuma nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa
Allah subhanahu wa ta'ala ya tallafa muna a dukkanin al'amuranmu, ya kuma warware mana dukkan matsaloli, alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Na'am.
Masu kallonmu, idan ba su manta ba, muna bahasi ne akan khalifancin Imam Ali alaihi salam.
Alaihi salam.
Mun yi iya ƙoƙari a gurguje, a dunkule, mu bayyana ayyuka da Imam Ali alaihi salam ya gabatar a wannan lokacin khalifancin nasa.
Na'am.
Wanda babu shakka daga cikin abubuwan da malaman salafiya suka yi ta raddadawa da maimaitawa duk lokacin da aka yi magana akan kalifancin Imam Ali alaihi salam shine Imam Ali alaihi salam bai yaƙi kafirai ba, ya ɗora takobin shi ne akan musulmai, ko kuma mu ce akan masu faɗin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alaihi salam. Takobin shi ne akan musulmi. Na'am. Na'am. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Wanda in kai kalli zantukan nasu, suna kamar za ka ga suna so su nuna in ba Imam Ali alaihi salam ba, ba wani da a lokacin kalifancin shi da masu faɗar la ilaha illallah suka yi faɗa, ko kuma aka yaƙi masu faɗar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alaihi salam ba. Na'am.
Wanda a zaman da ya gabata mun yi ishara da nuni cewa abin da malamai suke kira da yaƙoƙin ridda, akwai buƙatar a ɗora wannan yaƙoƙin na ridda a teburin bahasi, kuma ɗorawa ta Allah da annabi, tare da girmama hankali da tadabburi da bin ƙwaƙƙwafi a cikin matanin ruwayoyi da kuma abubuwan da malaman tarihi suka naƙalto muna.
Na'am. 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 Na'am.
Musamman duk mutumin da ya yi la'akari da ya lokacin da ƙadiyya ɗin ta auku, akwai tambayoyi da za su bijiro a ƙwaƙwalwar duk mutumin da yake bibiyar wannan mas'ala ɗin.
Na'am.
Illa kafin ya zama na shiga a cikin bahasi ɗin, akwai buƙatar na farko in yi muƙaddima wacce za ta share min fagen shiga.
Mhm.
Na biyu, wala Allah in ƙara da muƙaddimar da za ta ƙara ma bahasin yaƙar mai cewa la ilaha illallah ƙarfi.
Na'am.
Wannan sai ya zama cewa bahasin zai ƙara menene ƙarfi.
Mhm.
Muƙaddimar da zan yi kafin in shiga, ‘yan uwa masu kallon mu, maudu'i na abin da zan yi magana a yanzu a kai da kuma zama mai zuwa Shine yaƙoƙin da aka yi a lokacin Khalifa Abubakar, waɗanda ake kira da yaƙoƙin ridda.
Na'am. Mhm. Mhm. Na'am. Na'am. Na'am.
Shin da gaske ne mutanen da aka yaƙa sun yi ridda duk cikarsu, ko kuma ba su yi ridda ba?
Na'am. Akwai waɗanda ba su yi ridda ba, na'am.
Maudu'ina shine yaƙoƙin ridda da aka yi a lokacin Khalifa Abubakar.
Mhm. Mhm. Na'am.
Duk mutanen da aka ɗora takobi a kansu dukansu sun yi ridda ne, ko kuma akwai masu faɗin la ilaha illallah?
Sun yi ridda ne? Mhm. Na'am.
Ba ina magana akan cewa Khalifa Abubakar tare da shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi hijira ko ba tare da shi ba.
Mhm. Alaihi. Na'am.
Ba ina inkarin cewa sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ne.
Alaihi wa Mhm.
Balantana na fara bahasi wani ya ce min Allah ya ce idh yaqulu li sahibihi.
Na'am.
Saboda wannan ayar na farko tana da alaƙa da bahasin hijira.
Na'am.
Na biyu, saƙon da take ɗauke da shi cewa Khalifa Abubakar sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne, ba ko ɗaya da nake magana a kai.
Na'am. Mhm.
Ba na magana hijira, a jira na zo bahasin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Na zo bahasi a wannan ayar, duk wani mai ishkali da gyaran fuska ya tanadi kayan aikin shi tun yanzu ya ajiye.
Mhm.
Saƙon da ayan nan take ɗauke da shi na zahiri shine wannan sahabin manzon Allah ne. Ni kuma bana cikin masu inkarin zaman shi sahabi, balantana wani ya karanta min ayar idh yaqulu li sahibihi.
Sahabi. Na'am.
Abu na biyu, ni ba ina bahasin suwa aka yi ma bishara da aljanna ba ne ko waɗanda ba a yi musu bishara da aljanna ba.
Na'am. Mhm.
Ni ba ina maganar cewa kila Khalifa Abubakar bai taimaka ma musulunci da dukiyar shi ba, balantana wani ya karanta ya kawo min alfu dalilin da alfu hujja masu nuna wannan.
Na'am.
La, ni tambaya ce nake da ita basitiya. Waɗannan da aka yaƙa lokacin ridda, lokacin kalifancin shi, da gaske sun yi ridda ko kuma akwai musulmai waɗanda aka yaƙa a wannan lokaci?
A lokacin khalifancin shi. Mhm. Ko ba su yarda ba. Na'am.
Idan a bahasina na tabbatar akwai musulmai, mai kallo yana ganin cewa duk cikarsu sun yi ridda a wannan lokaci, kaga zai iya min ishkali da gyaran fuska cewa duk cikarsu sun yi ridda.
Na'am.
Wannan kaga yana da alaka da abin da nake tattaunawa. Wannan ina faɗar shi ne saboda ma'al asafi shadid, salafiya wahabiyya an gina su akan rashin zama a maudu'i ɗaya.
Mhm. Na'am, ba sa iya tsaya guri ɗaya.
Ba sa iya tsayawa. Wannan kana fara magana da shi sai ya saki layi.
Mhm. Sai shi saki layi sosai.
Kuna ba tare da an kai maudu'in da kake yi ba, wani lokaci zai yi ma tambaya kila akan kalifanci.
Mhm. Na'am.
Kana cikin bashi ansa kalifancin nan, zai tashi ya fada wata kadiya, kila ya ce auren mutu'a.
To.
Kana magana auren mutu'a, sai ya koma matan manzan Allah.
Sai shi mai doka sahaba matan manzo. Na'am.
Ya kana magana matan manzan Allah, zai koma ma alkur'ani ya cika ko baya iya zaunawa guri ɗaya. A lokacin da kace mai zo mu yi bahasi na ilimi,
Na'am.
so za ka ga ko dai ya kauce, ko kuma ya zo, in ya zo amma zai yi ta ƙoƙari ya tsalle-tsalle.
Mhm.
In ka zaunar da shi guri ɗaya aka gama tattaunawa, zai ce ai yayi ma tambaya kan matan manzon Allah baka ba shi amsa ba.
Maulana, ba shi ba muke magana.
Alhali maudu'in bahasin ku ba shine wannan ba.
Na'am. Sosai.
So ina jaddadawa dan Allah dan annabi, duk abin da mutum zai faɗi akan Judi ya faɗa, amma dan Allah dan annabi maudu'in da nake magana a tsaya iya shi.
Mhm. Mhm.
Kada mutum ya ɗauko min wani abu da bai da wani alaƙa da wannan abin da nake magana ya shigo da shi.
Na'am.
In ma ya shigo da shi, ya sani ba zan ba shi amsa ba.
Na'am.
So kada ya zo wannan ina faɗa saboda sun saba wannan mugalada, za su yi maganar da ba ta da alaƙa da maudu'i. In wala Allah ka ce baya da alaƙa da maudu'i, sai a ce an yi tambaya baka ba da ansa ba. Ala gafarta malam, kowane shiri yana da abin da yake tattaunawa. Wannan yasa a nan Ba na zuwa ina magana hukunce-hukunci na fiƙihu tare da kawo dalili a kansu da unwanin na fiƙihu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan kaga yana da alaƙa da hanya madaidaiciya.
Na'am.
Ba na zuwa in ce ya halatta a yi kaza, bai halatta ba, haramun ne, makaruhi ne.
Na'am. Na'am.
Wannan yana da alaƙa da bahasin Malam Ibrahim Abu Aqil.
Hukunce hukunce. Na'am.
Wannan maudu'i na a yanzu da nake magana a kai shine wannan yaƙoƙin da aka yi na ridda, da gaske waɗanda aka yaƙa sun yi ridda ko ba su yi ridda ba.
Mhm. Sun yi riddan ko ba su yi ridda? Na'am.
Bayan na gama shi zan je yaƙin Imam Ali alaihi salam.
Salamullahi ala maulai.
Wannan a dunkule maudu'i na shine leƙa minhajus sunna na Ibn Taymiyyah.
Na'am.
So idan mas'alar da nake magana a kai mutum yana da gyaran fuska a kai, so zai iya yin gyaran fuska tare da dalili da hujja.
Mhm.
Amma dan Allah dan Annabi a taimaka min kada a kawo min wani maudu'i. In ma an kawo ba an ba da amsa ba. In ma na ba da amsa, amsa ce a matsayin fatawa.
Na'am. Na'am.
Wani abu na farko.
Mhm.
Abu na biyu, Malam Mustapha, muka yi la'akari da hadisan da malaman sunna suka ruwaita, za mu ga cewa hadisai ne ingantattu cewa mutumin da yake faɗar la ilaha illallah, jinin shi da dukiyar shi
Na'am. Mhm. Na'am.
sun haramta.
Na'am. Wato bai halatta ba ga wani musulmi ba.
Bai halatta ga wani musulmi ba ya zubar da jinin wannan mutumin.
Na. Na'am.
Bai halarta ya ci dukiyar shi ba tare da dalili na shari'a ba.
Na'am.
Ƙari, bai halatta ya ci mutuncin shi ba.
Na'am.
Muna da ƙa'ida a makarantar mu ta Ahlul Baiti alaihi salam cewa akwai abubuwan da suke jallayi ne ta kowace irin fuska.
Alaihimussalam. Na'am. Na'am.
Shari'u Allah subhanahu wa ta'ala baya ɗaga ƙafa a kai.
Na'am.
Jini, zubar da jini, dukiyar musulmi, mutuncin musulmi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan yasa shahararren al'amari ne a makarantar mu muna da ƙa'ida al-ihtiyat fi dima'i.
Na'am. Na'am.
Wannan yasa har a fagen daga
Mhm.
kwamanda a makarantar Ahlul Baiti mai jan mutane lazimi ne a gurin jan sojoji a yaƙi ya yi taka tsantsan.
Alaihimussalam. Sosai.
Gurin da akwai buƙatar za a iya kaiwa ga nasara jini bai zuba ba, to kada jini ya zuba.
To kada a zubar da jini. Na'am.
Gurin da jini sai ya zuba, idan na mutum ɗaya zai iya zuba, ba buƙatar ya bari jinin mutum biyu ya zuba.
Ya zube. Na'am.
Idan na mutum biyu ne, bai da buƙatar na mutum uku ya zuba.
Na'am.
Wannan yasa a lokacin da Shahid Qasim Sulaimani ya yi shahada, daga cikin nambar yabo da Said Al-Qa'id ya bashi cewa general ne mai taka tsantsan a yaƙi, baya bari gurin da bai kamata jini ya zuba ba ya zuba.
Mhm. Na'am. Ya zube. Bawan Allah.
Gurin da ya kamata ya zuba baya bari iya gwargwadon da zai iya kai ga natija ya zuba, ƙari akan wannan jinin ya zuba.
Na'am. Mhm.
Wannan wani abu ne da za mu iya cewa dukkan al'ummar musulmi sun yi ittifaki a kan shi cewa jinin musulmi wani abu ne da yana da alfarma, dukiyar shi tana da alfarma, mutuncin shi yana da alfarma.
Sosan gaskiya. Sosai. Na'am.
Wannan yasa a aikace in ka zo makarantar mu a wannan babin, in ma ya auku kace ma mutane kaddara ne, ba wani wallahi wanda zai tsaya ya saurare ka. Ka kaɓe mutum jinin shi ya zuba ka ce wai Allah ya kaddaro.
Na'am.
Mu a makarantar mu wallahi ba ruwan kowa da wannan.
Wallahi wannan
Wallahi bayan da za a yi ka zubar da jinin shi wai ka ce muna wai Allah ya kaddaro, wannan kai ka kaɓe shi. Shi yasa amma ka ture shi dai marikan mai riko da makaranta alibai a sasan ma ba zai ce ma mutane kaddara ba ne.
sosai.
Ko ya yi gaba da dukiyar al'umma ba zai ce ma mutane kaddara ba ne. Ko ya ci irdi da mutuncin mumini ba zai ce mutane kaddara ne.
Mhm.
In ma ya faɗi bai da kima, bai da daraja.
Sosai.
So wannan ni ina ƙara jaddadawa saboda al'umma su fahimci girman ƙadiyya ɗin.
Na'am.
Wannan zai ƙara ma cewa to me yasa Imam Ali alaihi salam ya yaƙi.
Na'am, to a jira mu can kuma.
Yawa, wannan su jira mun zo za mu faɗi me su wane ne Imam Ali alaihi salam ɗin ne.
Na'am. Sosan gaske, su wane Imam Ali ya yaƙa? Na'am.
Amma wannan saboda ƙarfafawa a haska wannan hadisin mai namba 6375, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala yawma Khaybar: la'u'tiyanna hadhihi ar-rayata rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu يفتح الله على يديه.
Allahumma salli.
قال عمر بن الخطاب: ما أحببت إمارة إلا يومئذ. قال: فتساورت لها رجاء أن أدعى لها.
Na'am.
قال: فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم علي بن أبي طالب فأعطاه إياها.
Allahumma salli ala Na'am.
وقال: امشي ولا تلتفت حتى يفتح الله عليك. قال: فصار علي شيئا ثم وقف ولم يلتفت. فصرخ: يا رسول الله، على ماذا أقاتل الناس؟ قال: قاتلهم حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، فإذا فعلوا ذلك قد منعوا منك دماءهم وأموالهم إلا بحقها وحسابهم على الله.
Allah. Wa Na'am. Allah. Na'am.
Wannan hadisi din yake cewa hakika ban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ranar Khaibar ya ce yau zai ba da tuta ga wani mutumin da yake son Allah, yake son manzon Allah.
Na'am. Na'am.
Sannan wannan mutumin an ba shi tuta din, Allah zai ba da nasara ta hannun shi.
Na'am.
Muka kalli sauran hadisai, dama kafin a ba Imam Ali alaihi salam akwai an tura waɗanda suka je daga baya ba su ci nasara ba, suka iya suka sake dawowa, aka sake tura wani, shi ma ya sake dawowa.
Alaihi salam. Na'am.
A ƙarshe uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya ce zai ba da tuta ga mutumin da zai ci nasara, kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai buɗe nasara a kan shi, kuma yana son Allah da manzan Allah, kuma Allah da manzan Allah suna son shi.
Sallallahu alaihi wa Na'am. Allah
A wata riwaya ɗin, karraru ne ghairu farrarin, tabbatacce ne shi ba zai gudu ba.
gaira farrar. Salamullahi ala maula.
A lokacin Umar yake cewa ban taɓa gurin shugabanci ba irin wannan rana ɗin.
Na'am, da ji wannan addu'a.
Da ya ji wannan muƙami ɗin na cewa muƙami ne da mutum zai samu soyayyar Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Ya ce wannan yasa a lokacin da manzon Allah ya zo na rinka ɗago, ina rinka ɗagowa, ina nuna kaina ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai hango ne ya ce min zo karɓi tuta.
Na'am. Da a gan shi. Na'am.
Amma sai uban tafiya ya kira Ali alaihi salam, fa a'tahu iyyaha, sai ya ba Ali, sai ya ce in shi tafi, wala taltafit, kar ka juyo. Masu kallon mu, ku tsaya ku yi la'akari da ibara ɗin.
Salamullahi.
Ya ce hatta yaftaha Allahu alaika, har sai Allah ya yi buɗi.
Na'am.
Fasara Aliyu shay'an, Imam Ali sai ya karɓi tuɗa ɗin ya tafi. Yanzu yana so ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma an gaya mishi kar ya juyo.
Kuma can an ba shi umarni kar ka waiwaya.
Wannan har a juyawa Imam Ali alaihi salam bai yarda a wannan umarnin na manzon Allah kar ka juya ba, ya juyo ko da sunan tambayar manzon Allah ne, ba wai da sunan ya tsero a fagen daga ba, ba da sunan ya je a kasa ya za a yi ba ya sake dawowa la, har da sunan tambaya ba zai iya juya bayan shi ba, saboda uban tafiya ya ce mishi kar ka juya.
Tambaya ne. Na'am. Salamullahi. Karka waiwaya. Na'am.
Thumma waqafa wa lam yaltafit, sai ya tsaya bai juya ya fasaraka. A nan gurin ya ce ya Rasulallah, ala ma za uqatilun nas, akan mi zan yake su? Manzon Allah ya ce ka yaƙe su har sai sun ce la ilaha illallah Muhammad kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Muhammad sallallahu alaihi wa
Fa idza fa'alu zalika, in suka faɗi haka, wannan yana nuna jininsu da dukiyarsu sun kamu daga gare ka, sun haramta da gare ka, illa bi haqqiha, sai da haƙƙin ta la ilaha illallah.
Ita la ilaha illallah.
Wa hisabuhum ala Allah, hisabin su yana gurin Allah. Wannan yana nuna cewa duk mutumin da yake so, duk mutumin da ya ce la ilaha illallah, matuƙar ba da haƙƙin la ilaha illallah ba, wani mutum musulmi baya da haƙƙin ya zubar da jinin wannan mutumin.
Da haƙƙin ya yake. Na'am.
Saboda haka duk lokacin da jinin mai faɗin la ilaha illallah ya zuba, akwai buƙatar bi haƙƙiha a tabbatar da ita.
Na'am.
Wa illa a zubar da jinin shi ya taka dokokin addinin musulunci, ya tashi akan turbar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Wannan hadisi din a ina ya zo? Ya zo ne a Sahihu Muslim, marubucin littafin Abul Husaini Muslim ibn Hajjaj ne al-Kushairi, bugun Darul Jil Beirut ne da Darul Afaq al-Jadida Beirut. Littafin yana da juzi'i 8 a cikin mujalladi 4, juzi'i na 7, shafi na 120.
Wannan hadisi ɗin yana ƙara ƙarfafa ishkalin cewa me yasa Imam Ali alaihi salam ya yaƙi a wancan lokaci.
Na'am. Salam. Na'am.
Hadisi mai namba 288 yake cewa qala ba'athana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila al-huraqa min Juhaina fasabbahna al-qauma fahazannahum
Sallallahu alaihi. Na'am. Mhm. Na'am. Ban san ko za a nuna mana ba.
walahiktu, za a taimaka a haska muna, walahiktu ana wa rajulun min al-ansari rajulan minhum falamma ghashaynahu qala la ilaha illa Allah fakaffa anhu al-ansari wa ta'antuhu برمحي حتى قتلته.
Mhm.
قال فلما قدمنا بلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال لي يا أسامة أقتلته بعدما قال لا إله إلا الله؟
Na'am. Na'am. Na'am.
قال قلت يا رسول الله إنما كان متعوذا.
Na'am.
قال فقال أقتلته بعدما قال لا إله إلا الله؟
Na'am.
قال ما زال يكررها علي حتى تمنيت أني لم أكن أسلمت قبل ذلك اليوم.
Yukarriruha. Na'am.
Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tura mu a dunkule yaƙi, muka je muka yaƙi wasu mutane, muka yi galaba a kansu.
Mhm. Na'am.
Sai ya zama da ni da wani mutumi daga cikin Ansaru mun kama wani mutum muna neman mu kashe shi, sai ya ce la ilaha illallah.
Mhm. La ilaha.
Sai wannan ba ansare ɗin ya jaye hannun shi ya fasa kisa, ni kuma sai na soke shi da mashi har na kashe shi.
Na'am. Mhm.
A lokacin da muka dawo sai aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam labarin Usama fa ya kashe mai faɗin la ilaha illallah.
Alaihi wa alihi. Tofa.
Sai manzon Allah ya ce ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah.
Mhm.
Sai Usama ya ce ya manzon Allah, dama ya faɗi ne saboda ya kare kanshi, ba wai da gaske yake yi ba.
Ta'awuzan. Na'am. Mhm.
Manzon Allah ya sake ce mai ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah.
Illallah.
Ya ce manzon Allah bai gushe yana maimaita min wannan kalmar ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah har na yi gurin cewa ina ma ban shigo musulunci ba kafin wannan.
Tofa.
Ya so a ce sai bayan ya yi wannan aikin nan sannan ya zo ya ce la ilaha illallah, saboda musulunci yana goge abin da ya gabata.
Mhm. Na'am.
Amma yanzu da wannan aiki yana nuna sallar shi da azumin shi da duk wata ibada da ya yi tana neman ta rukuce.
Cikin musulunci yake. Na'am. Sosai.
Wannan a ina ya zo? Wannan shi ma ya zo a dunkule a Sahihu Muslim, wannan littafin da muka haska, juzi'i na farko, shafi na 68. Wannan kaga yana ƙara nuna mana girma da sha'anin zubar da jinin mai faɗar la ilaha illallah.
Mhm. La ilaha. Na'am.
Wannan hadisin na gaba yake cewa wani ya zo ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ji tsoron Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Ku haska mana wannan ibara. Faqala ya Rasulullah ittaqillaha.
Na'am.
Qala waylaka awalastu ahaqqa ahli al-ardi an yattaqallaha. Qala thumma walla ar-rajulu. Qala Khalid ibn Walid ya Rasulullah ala adribu unqahu? Qala la la'allahu an yakuna yusalli.
Na'am.
فقال خالد وكم من مصل يقول بلسانه ما ليس في قلبه.
Ma laysa fi qalbihi.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني لم أومر أن أنقب عن قلوب الناس ولا أشق بطونهم.
Na'am. Na'am.
قال ثم نظر إليه وهو مقف فقال إنه يخرج من دعدع هذا قوم يتلون كتاب الله رطبا لا يجاوز حناجرهم يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية وأظنه قال لئن أدركتهم لأقتلنهم قتل ثمود.
Na'am. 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 Yamruquna. Na'am. Samu. Na'am.
Yake cewa wani manzo, wani mutum yake ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka ji tsoron Allah.
Sallallahu alaihi. Tofa.
Wannan uban tafiya mai muqamin qaba qausaini aw adana. Sai Khalid yake cewa bayan wannan mutumin ya juya, bayan uban tafiya ya gaya mishi akwai wani da ya fi ni dacewa da ya ji tsoron Allah.
Mhm.
Sai wannan mutumin ya juya, sai Khalid ibn Walid yake ce ma manzon Allah, ba zan bugi wuyan shi ba, ya kashe shi.
Na'am, ma'ana ya kashe shi.
Sai manzon Allah ya ce mai la, kar ka kashe shi, la'allahu an yakuna yusalli, kila zai iya yiwa yana sallah.
Mhm.
Wannan manzon Allah ya ce kila zai iya yiwa.
Na'am.
Fa qala Khalid, sai Khalid yake cewa mutum nawa ne yake sallah amma abin da yake faɗi a harshen shi ba shine a cikin zuciyar shi ba.
Tofa.
Sai manzon Allah yake cewa ba a umarce ni ba in tsaga zukatan mutane in ga me yake cikin zukatansu.
Mhm.
Wannan zahirin aka yi min hukunci da.
Na'am.
Sai manzon Allah yake cewa wannan mutumin akwai mutanen da za su fito ta asalin shi waɗanda suna karanta littafin Allah, zaka ga sun iya rera karatun Alƙur'ani, amma bai wuce maƙogwaronsu.
Na'am. Na'am. Mhm.
Suna fita daga addinin nan kamar yadda kibiya take fita
Na'am, daga kwarinta.
daga baka.
Na'am.
Ya ce wa azunnuhu qal, kashi 80 cikin 100 ina kyautata zaton manzon Allah ya ce in ya tarar da waɗannan mutanen zai kashe su irin kisan samudu.
Na'am.
Wannan a ina ya zo? Wannan ya zo a Sahihul Bukhari ne, marubucin littafin Muhammad ibn Ismail Abu Abdullah al-Bukhari, ta hakikin Muhammad Zuhair ibn Nasir ibn Nasir Nasir, bugun Darar Ɗaukin Najani, a bugu na farko shekara ta 1422. Littafi yana da juzi'i 9, juzi'i na 5, shafi na 163.
Na'am.
Wannan yana ishara da nuni da ƙimar jinin mai faɗar la ilaha illallah, wanda duk lokacin da wani ya zo ya zubar da wannan jini ɗin yana da buƙatar dalili ingantacce na shari'a mai bashi wannan damar zubar da jini ɗin.
Na'am. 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 Mhm. Na'am, ba kawai ba shati.
Wa illa zai zama ya tashi akan turbar uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa sallam.
Mhm. Sallallahu ta'ala alaihi wa
Wannan yana nuna mana yaƙoƙin da Imam Ali alaihi salam ya yi akwai buƙatar dalili na me yasa ya yaƙe su.
alaihi salam. Sosai.
Na farko, waɗannan suna faɗan la ilaha illallah ko ba sa faɗa?
Na'am.
Babu shakka, babu kokonto, ba wani musulmin da zai ce ba sa faɗan la ilaha illallah.
Na'am. Na'am.
Me yasa Ali alaihi salam ya yaƙe su?
Na'am. Wannan ita ce tambayar.
Illa kawai kafin mu tafiya zuwa ga Imam Ali alaihi salam.
To afuwan malam, da yake suna ce mana lokacin hutu insha Allah.
To malam, insha Allah.
Masha Allahu, masu kallonmu masu daraja, da fatan ana tare da mu a cikin wannan bahasi namu na Mu Leƙa Mu Gani kamar yadda aka saba. Za mu je hutu wanda in muka dawo insha Allahu malam zai dora daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Akar makala, kun so ku karanta wani abu sai zamanto lokacin tahiya hutu ya bismillah ku.
To Malam Mustapha, yanzu a wannan muqaddima din kaga wala Allah iskalin akan me yasa Imam Ali alaihi salam yayi yaƙi ya ƙara ƙarfi.
Na'am. Alaihi salam. Na'am. Na'am. An ƙarfafi sosai.
An ƙarfafi iskaliya ɗin. Illa kawai akwai abin da masu ihu da kuwar suka manta.
Sosai.
Cewa ya kamata wannan matsala ɗin kafin Imam Ali alaihi salam su yi bincike su gani akwai wani wanda ya yaƙi masu la ilaha illallah kafin shi ko babu.
Ko kuma Imam Ali ya fara. Mhm.
Idan akwai wanda ya yaƙa kafin Imam Ali, dalilin da ya kafa kai tsaye manzan Allah ya ce mai yaƙi masu irin wannan ra'ayin ko ijtihadi ne na kanshi?
Na'am. Na'am. Na'am.
Imam Ali alaihi salam da ya yaƙa, manzan Allah ya ce ya yaƙa ko kuma ijtihadi ne na kanshi?
Ko kuma shi ma nashi ijtihadin. Na'am.
Idan manzan Allah ya ce ya yaƙa, wannan manzan Allah bai ce ya yaƙa ba a ɗariƙin aula, wa ya kamata a wa iskali da gyaran fuska? Wanda yake yin abin da manzan Allah ya faɗa ko wanda ya ijtihadi na kashin kanshi?
Dole wanda ya ɗauki ra'ayin kanshi ai.
Idan duka ijtihadi suka yi, me yasa ijtihadin Imam Ali alaihi salam ya zama ana cece kuce a kai, Amma ijtihadin wanda ya gabace shi an kau da kai daga gare shi.
Salam. Na'am.
Idan la ijtihadi, duk mutumin da ya yaƙi wanda yake akan kujerar gudanarwa ko ya hana mishi wani abu hakkin shari'a, sunan shi ridda.
Na'am.
Me yasa na Imam Ali alaihi salam ba a yi musu hukunci da ridda ba?
Na'am.
Wannan hukumul amsal wa ma la yajuzu wahid.
fi ma yajuzu Na'am.
Amma ku haska mana wannan ibara. Wannan hadisi ne muttafaqun alaihi, mujma'un alaihi, mashhuri da ba wani malami a duniya sunna da ya isa yi inkarin wannan hadisin da zan karanta.
Na'am. Na'am.
Yake cewa lamma, ku haska mana, tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa kana Abubakar wa kafara man kafara min al-arab.
Na'am.
فقال عمر: كيف تقاتل الناس وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله، فمن قالها فقد عصم مني ماله ونفسه إلا بحقه وحسابه على الله. فقال: والله لأقاتلن من فرق بين الصلاة والزكاة، فإن الزكاة حق المال، والله لو منعوني عناقا كانوا يؤدونها إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لقاتلتهم على منعها.
Na'am. Tofa.
Wannan hadisin yake cewa lokacin da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi wafati, wa kana Abubakar, Abubakar ya zama ya hau kujeran mulki, wa kafara man kafara min al-arab, wanda ya kafirta daga cikin Larabawa ya kafirta.
Tofa.
Wannan kaga mai ba mu labari Abu Huraira ne ya misalta waɗanda aka yaƙa ɗin da cewa wanda ya kafirta daga cikin Larabawa.
da kafirai Na'am.
Wannan ba manzan Allah ya ce musu kafirai ba, yan uwa masu kallon mu.
Na'am.
Wa ya ce musu kafirai daidai da wannan ruwaya ɗin? Abu Huraira.
Na'am.
Faƙala Umar, amma ga Umar kafirai ne daidai da yadda zahirin wannan hadisin yake hukuntawa?
La.
Ya ce: kaifa tuqatilun nasa, ya za a yi Abubakar ka yaƙi waɗannan mutanen? Waƙad ƙala, alhali tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce an umarce ni in yaƙi mutane har sun ce la ilaha illallah. Waɗannan yanzu da kake so ka yaƙa su wane ne? Masu faɗan la ilaha illallah ne. Faman qalaha, duk wanda ya faɗe ta, dukiyar shi da rayuwar shi sun tsaro daga gare ni, illa bi haqqihi kau illa bi haqqiha, sai da haƙƙi ɗin kalmar la ilaha illallah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wa hisabuhu ala Allah. Sauran abubuwan da zai hisabin shi yana gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Tsakanin shi da Allah ne.
Faqala, sai Abubakar yake cewa: wallahi la uqatilanna, zan yaƙi wanda ya raba tsakanin sallah da zakka.
To.
Ya aka ya raba tsakanin ta? Fa inna zakata, saboda zakka haqqul mali, haƙƙi ne na dukiya. Wallahi law mana'uni, da sun hana ni anaqan, akuya, kanu wace sun kasance suna ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ita, laqataltuhum, da na yaƙe su akan man'iha, hana ni da akuyar da suka yi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan abu nawa za mu kai muka yi la'akari da wannan ibara ɗin? Za mu kai ya zuwa gare shi. Na farko, Abu Huraira yana daga cikin waɗanda suka siffanta muna waɗannan mutane da sunan kafirai.
Ya siffanta wasu da kafirai. Tofa.
Wannan kaga ra'ayi ne na Abu Huraira.
Huraira, na'am.
Na biyu, daga cikin waɗanda za a yaƙa ɗin nan akwai masu menene? Faɗan la ilaha illallah. In ba mu ce zakirin ibara ba, dukansu suna faɗan la ilaha illallah ba.
Na'am.
Wa illa ya kaifa tuqatilun nasa?
Wannan ibaran kuma yana nuna gaba ɗayansu musulmi ne.
Ibaran yana nuna cewa waɗannan da ake so a yaƙa daidai da wannan yaƙin da za a yi masu faɗan la ilaha illallah.
Na'am. La ilaha illallah. Na'am.
Abu na uku, Khalifa Abubakar ya yi inkarin suna faɗan la ilaha illallah?
Bai musu ba.
Bai yi musu ba.
Na'am.
Me laifinsu a gurin shi shine sun bambanta tsakanin sallah da zakka.
Na'am, wato sun yadda su yi sallah amma ba za su ba da Na'am.
Ba su yarda su ba da zakka ba. Zakka kuma haƙƙul mal ne.
Na'am.
Wannan ibara abu na huɗu da za mu kai, waɗannan mutanen da ake so a yaƙa ba fa suna musun zakka ba ne. Wallahi lau mana'uni, sun hana ni. Kaga bai ce suna inkarin zakka ba.
Na'am. Tunda kafin shi
Balantana masu sharhi da tawili a ce muna wai malamai sun yi bayanin wannan hadisin mana'uni, ya ce da sun hana ni akuyar da suke ba manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da na yaƙe su ala man iha, akan hana ni da suka yi.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Bahasi na menene? Sun ce ba za su ba Abubakar zakka.
Abubakar ba ne. Na'am.
Wannan a ina wannan hadisin ya zo? Ya zo al-ahkamu shar'iyya al-kubra, marubucin littafin Abu Abdullah Abu Muhammad Abdul Haqqi, wafati shekara ta 581, ta hakikin Abu Abdullah Hussein ibn Okasha ne, bugun Maktabatul Rushd shekara ta 1422, wanda ya daidai shekara 2001.
Na'am. Na'am.
Gurin da aka buga shi Saudiya ne, Riyadh. Juz'i na biyar, yana da juz'i 5, juz'i na biyu, shafi na 572.
Na'am.
Malam Mustapha, wannan ruwaya din kamar yadda na yi ishara da nuni, ruwaya ce da babu buƙatar bahasi akan isnadinta da ta'abirin malaman sunna, muttafaqun alai ala sihhatiha ne ko mujma'un ala sihhatiha.
Na'am.
Yake cewa an Abi Huraira, ko haska muna, qala lamma tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam واستخلف أبو بكر بعده وكفر من كفر من العرب، قال عمر لأبي بكر: كيف تقاتل الناس وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله، فمن قالها عصم مني ماله ونفسه إلا بحقه وحسابه على الله.
Allahumma salli. Sallallahu. Na'am.
فقال أبو بكر: لأقاتلن من فرق بين الصلاة والزكاة، فإن الزكاة حق المال، والله لو منعوني عقالا كانوا يؤدونه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لقاتلتهم على منعه.
Na'am. Man'ihi. Na'am.
قال: فوالله ما هو إلا أن رأيت أن الله قد شرح صدر أبي بكر للقتال فعرفت أنه الحق.
Na'am.
Wannan hadisin dai shine wanda ya gabata, illa kawai da ɗan bambanci, wani lokaci na lafuzza, wani lokaci kuma na kalima.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yake cewa a lokacin da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar duniya, aka sanya khalifa Abubakar a matsayin khalifa, ya hau kujerar mulki.
Allahumma salli.
Wanda ya kafirta ya kafirta daga cikin Larabawa.
Na'am.
Sai Umar yake ce ma Abubakar, wannan yana nuna kaga ana maganar wannan hadisi din ko an faɗa ko ba a faɗa ba, akwai wani labari da kafin wannan wanda aka yanke.
Na'am, wanda aka cire sosai.
Wa illa ba kawai haka kawai Umar ya ce ya za ka yaƙi mutane. Wannan yana nuna cewa ana so a yaƙi wasu mutane ne,
Na'am. Na'am. Kuma shi Umar bai goyon baya
kuma Umar yana daga cikin waɗanda ba sa goyon baya.
sosai.
Me dalilin shi? Ya ce saboda waɗannan da za a yaƙa ɗin suna faɗan la ilaha illallah,
Ha'illa. Na'am.
kuma manzon Allah ya ce wanda ya faɗi la ilaha illallah dukiyar shi da jinin shi sun haramta.
Na'am. Na'am.
Waɗannan suna faɗan la ilaha illallah, da wane dalili za ku yaƙe su?
Ya
Sai Abubakarin yake ce mashi zan yaƙi wanda ya bambanta tsakanin sallah da zakka.
Sallah da. Na'am.
Saboda zakka menene? Kamar yadda Allah ya saukar da sallah, haka Allah ya saukar da a ba da zakka.
Ya saukar da zakka.
Ya ce wallahi lau mana uni, da sun hana ni iqalan, abin ɗaure raƙumi.
Na'am.
Wasu sun ce yana nufin sadakar da ake bayar a shekara, wasu sun ce yana nufin wani abu ɗan ƙarami, wasu sun ce la, iqal ɗin yake nufi wannan igiyar ɗaura raƙumin, wasu sun ce a'a, yusawi abin da ya daidai da dabaibiyar ɗaura raƙumi ne.
Na'am. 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 Na'am, wannan da bai biya.
Sun yi malaman nan sun zo sun yi ta bayanin iqala, iqalan igiya ta ɗaura raƙumi ko wani abu ɗan kaɗan ko mai ƙarancin shi.
Na'am.
Kanu yu'addunahu, wanda suke ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da za mu kaddara sun ba da raƙumi a matsayin zakka, sai suka ƙi ba da igiyar da za a ja raƙumi, yake cewa sai na yaƙe su akan hana wannan igiyar ta ja raƙumi, ko da menene sun ba da raƙumi. Malam Mustapha,
Tofa.
Sai a ƙarshe a wannan hadisin yake cewa a da kaga Umar yana cikin 'yan adawa da ayyaki, daga baya wannan hadisin ya ce muna sai ya gano cewa yaƙin da aka yi daidai ne.
Duk da can ya kawo maganar manzon Allah.
Ya kawo maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A nan malamai suka zo suka fara sharhi, suka ce Umar dama ko da yaushe yana yin la'akari da zahiri ne, baya la'akari da ƙarshe, wato baya dukka in sa hatta abiru a istilahatin su. Wala ku je ku ga sharhin da malamai suka yi, ba wai judi yake faɗi ba.
Ya za a yi kuma can shi ci gyaran manzon Allah?
Wala malam, wallahi suka ce baya dukka ba wannan ina bayyana me suka faɗa ne. Lokacin illa bi haqqiha, wannan yana nufin manzon Allah nan, Qur'anin nan da manzon Allah nan da ya zo da sallah shine dai Qur'anin nan da manzon Allah da ya zo da zakka. Bi haqqiha ya hada hadda wanda yake ya ba da zakka. Saboda haka mutumin da yake ya ba da zakka, ko da ko igiya ce daidai da ma'auni na addinin musulunci, ya cancanci a yaƙe shi. Dan Allah dan annabi, na lokacin Imam Ali su zakka suka hana ne?
Fiye da hakan ma.
Suna so gyaran da Imam Ali alaihi salam yake yi gabaki ɗaya su tsaye
Sun ruguza ma shi kiyana ɗin musuluncin suke so su.
Amma yaƙar su ya zama da akwai alamar tambaya.
Amma da baibiya.
yaƙar wanda ya hana Ya hana da baibiya maulana ta ɗaura abin nan ya zama shi da ya yi malam.
Tofa.
Alakun kai fata ku. Malam Mustapha, wani abin da wannan malamin ya faɗa, wani malami ne? Bayan ya faɗa ya ce wannan hadisin duka malamai sun yi ijma'i akan zaman shi ingantacce, ba wani abu ba ne da akwai bahasi akan isnadin shi ba. Sunan littafi haska muna Al'iman, marubucin littafin Abu Abdullah Muhammad ibn Ishaq ibn Manda ne, wafati shekara ta 395, ta hakikin Dr. Ali Muhammad ne Alfaqihi, bugun Mu'assasatar Risala Beirut, bugu na biyu, shekara ta 1406. Littafi yana da juzi'i biyu, juzi'i na farko shafi na 164. Malam Mustapha, wannan yana ƙara ƙarfafa muna al'amari. Muka zo za mu zo mu rufe kadiya din, kada wani wala Allah a samu wani wanda baya bincike ya ce ai wannan hadisin akwai iskali. Lala malam, ba wani mai iskali akan isnadin wannan hadisin ko matanin wannan hadisi din. Amma bari mu je Bukhari, mai so kuma zai iya koma ma sauran littafai. Zan iya babu mubalaga, zan iya cewa don muhimman littafan da suke ruwaito hadisi sun ruwaito wannan
sosai. Ta zo kadiyan ta zo a cikin
hadisi mai namba 6924 a Bukhari, yake cewa anna Aba Huraira qala, a haska muna, lamma tuwfiya an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wastukhlifa Abu Bakr wa kafara man kafara min al-arab, qala Umar: ya Aba Bakr, كيف تقاتل الناس وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله، فمن قال لا إله إلا الله فقد عصم مني ماله ونفسه إلا بحقه وحسابه على الله. قال أبو بكر: والله لأقاتلن من فرق بين الصلاة والزكاة، فإن الزكاة حق المال، والله لو منعوني عناقا كانوا يؤدونه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لقاتلتهم على منعها. قال عمر: فوالله ما هو إلا أن رأيت أن قد شرح الله صدر أبي بكر للقتال فعرفت أنه الحق. Wannan Malam Mustapha shine dai hadisin da muka karanta a baya, muka yi bayani, ba na da buƙatar in tsaya in yi ba tarjama shi. Shine dai wanda muka karanta. A ina ya zo? Sahihul Bukhari. Marubucin littafin shine dai Bukhari ta hakikin Muhammad Zuhair ne wanda muka faɗa, mai juzi'i 9, juzi'i na 9, shafi na 15. Malam Mustapha, yanzu bahasi a ina yake? Shine tadabburi a cikin wannan hadisi din. Amma bari mu faɗi abin da malamai suka faɗa masu sharhi din. Ƙarin bayani, musamman wanda ya zama wannan hadisi ne da kamar yadda na faɗa duk wani muhimmin littafi ya ruwaice shi, kuma malaman nan duk sun inganta wannan hadisi din. A haska muna yake cewa qawluhu man farraqa baina salati wa zakati, wa ma'anahu man ata'a fi salati wa jahada fi zakati aw mana'aha. Yace me Abubakar yake nufi a lokacin da ya ce man farraqa baina salati wa zakati?
Suka ce yana nufin wanda ya yi ɗa'a a sallah amma ya yi musun zakka ko ya hana zakka.
Na'am.
Wannan kaga malamai sun zo sun fara sharhi da bayani me yake nufi.
Na'am.
Wa illa muka yi la'akari da asalin matani ɗin, yana ƙarfafa maganar shi a nan, yana magana ne da waɗanda suka hana zakka fa.
Sosan gaske.
Shi yasa yake cewa lau mana'u ni, ko da sun hana ni menene igiyar ɗaura raƙumi, sai na yaƙe su.
Na'am, mana'uni. Na'am. Na'am.
Suka ce la, ba iya maganar waɗanda sun hana yake yi ba, yana maganar hadda waɗanda suke inkari zakka.
Na'am. Na'am.
Suka ce sun yarda da sallah amma ba su yarda da wajabcin zakka ba.
Zakka. Na'am.
Wannan abin da wannan malami ɗin ya yi ishara da nuni ya zuwa gare shi, a ina ya zo?
Mhm. Na'am.
Sharhu Sunani Abi Dawud. Kaga a hadisin ya zo a Sunan Abi Dawud, yana sharhin shi ne marubucin littafin Abu Muhammad Mahmud ibn Ahmad ibn Musa ibn Ahmad Al'aini, wafati shekara ta 855, ta hakikin Abul Munzir ne Khalid ibn Ibrahim al-Misri, bugun Maktabatin Rushd Riyad ne, bugu na farko shekara ta 1420, wanda daidai da 1999.
Na'am. Na'am. Na'am.
Littafin yana da juzi'i 6 da mujalladi 1 a juzi'i na 6, shafi na 202.
Mhm. Na'am.
Malam Mustapha, kaga wannan yana ƙara nuna muna cewa wannan ibara ɗin ta haɗa hadda mutumin da yake ya ba da zakka.
Na'am.
Ibn Hajar al-Asqalani ya ƙara da cewa man farraqa bayna salati waz zakati, al-muradu bil farqi man aqarra bis salati.
Mhm. Na'am.
A haska muna wannan ibara ɗin.
Na'am. Mhm.
Wa ankara zakata jahidan aw mani'an ma'al i'tirafi, wa innama utlika fi awwal al-qissati al-kufru liyashmala sinfaini, فهو في حق من جحد حقيقة وفي حق الآخرين مجاز تقليبا.
Na'am. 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 Na'am.
Ibn Hajar al-Asqalani ya ce menene ma'anar wannan zancen na Khalifa Abubakar man farraqa bayna salati? Ya ce al-muradu, abin da ake nufi da shi, ya haɗa mutumin da ya tabbatar da sallah amma ya yi inkarin zakka.
Mhm. Na'am.
Ya tabbatar da sallah amma ya yi inkarin menene?
Mhm. Zakka.
Zakka.
Mhm.
Ya ce shi kaɗai yake magana a nan. Ya ce au mani'an, ko wanda ya ƙi ba da zakka ma'al itirafi, ya yarda zakka wajibi ce, amma yanzu shi ba zai bayar ba.
Na'am. To fa.
Amma magana cewa kafirai, ya ce wa inna ma utlaka Abu Huraira a farkon kissar da ya ce muna kafara man kafara min al-arab,
Mhm. Kafara man kafara min al-arab. Na'am.
ya faɗi shi ne da yanda zai shamila waɗannan shamilewa biyu, amma hakikatan duk kafirai ne.
La.
Ya ce fa huwa fi haqqi man jahada, wanda ya ce bai yarda da zakka ba, wannan kaga yana inkarin wani wajabci, wani farali da cikin farillan da babu shakka Alƙur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun zo da su.
Mhm. Mhm. Daga cikin farillai. Allahumma salli.
Ya ce wannan haƙiƙatun, wannan haƙiƙa kafiri ne, saboda inkarin shi. A ƙarshe Ibn Hajar al-Asqalani zai ce yana koma mai inkarin annabtakan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mhm. Asqalani. Sallallahu alaihi. Na'am.
Ya ce wa fi haqqil akharina, amma waɗanda su fa ba musu suke yi ba, sun ƙi su ba da zakka ne.
Mhm.
Ce majazun, wannan majazi ne a ce musu kafirai, amma hakikatan kafirai ne.
Na'am. Na'am. Ba kafirai ba ne.
Amma me yasa Abu Huraira ya ce musu kafirai? Ya ce tagliban, saboda masu inkarin zakka ya ce sun fi yawa.
Tagliban. Yawwa. Na'am.
Ya ƙara da cewa wa inna ma qatalahum as-siddiqu wa lam ya'dhurhum bil jahl la'annahu nasabu al-qitala fajahhaza ilaihim man da'ahum ila ar-ruju'i falamma asarru qatalahum.
Na'am.
Yake cewa amma Ibn Hajar al-Asqalani ya fahimci cewa wallahi iya mu tsaya a nan gurin ba zai fa warware matsala ba, saboda ƙarshe waɗanda suka ƙi ba da zakka a ce lazimi ne, tunda suna faɗa la ilaha illallah.
Bai warware matsala. Sosai. So.
Ƙarshen nauyin da ya hau kan shugaba shine ya tilasta musu su ba da zakka, amma ba ya yaƙe su ba.
Na'am. Mhm.
Ibn Hajar al-Asqalani ya fahimci wannan iskalin, Sai ya ce amma fa ku sani, yanzu akwai buƙatar ya samo wani uzuri wanda matani ɗin baya ɗauke da shi, cewa ba Khalifa Abubakar ba fa shi ya ƙirƙiri yaƙin ba.
wanda zai biɗo ma,
Lala, su suka ƙirƙiri yaƙi ɗin.
To fa.
Sun dage akan ba za su bayar ba ko a yi yaƙi.
Na'am.
Sai ya tara runduna waɗanda za su kira su su dawo daga wannan ra'ayin, ku zo ku ba da zakan nan.
Na'am.
Falamma asarru, lokacin da suka dage ba za su dawo ba, qatalahum, ya yake su. Sun dage ba za su bayar ba ne ko sun ɗauka takobi sun yaƙi?
Na'am.
Wanda kaga har yanzu alƙalamin shi rawa yake yi.
Kuma mushkilan bata warware ba har yanzu.
Ina ta warware?
Magana biyu ne.
Magana biyu yake.
Sun yaƙa ne ko kuma a'a, hanawa kawai suka yi?
Haka na kawai suka yi. Ƙarshen ibara shi ya ce falamma asarru, a lokacin da suka dage, suka dage akan za mu yaƙe ko akan ba za mu ba da zakka ba.
Akan hana zakka. Na'am. Na'am.
Sai ce qatalahum, suka yaƙe su.
Tun da gaske yana da ƙoƙari sosai.
Malam Mustapha Ya fahimci akwai ishkali, mujarradin kin ba da zakka fa ba shine hukunci kisa ba fa.
Na'am. Sosai, bai wajabta haka.
Shine a tilasta mutum ya ba da zakka.
Sosai.
Waƙi'u da reality a tarihi, waɗanda aka yaƙa ɗin sun ɗauka takobi ne suka yaƙi Khalifa Abubakar ko me ya faru ne?
La. To kuma shi manzo Allah ya yi mu'amala da waɗanda suka hana zakka haka?
Fathul Bari, Sharhu Sahihul Bukhari, marubucin littafin Ahmad ibn Ali ibn Hajar Abul Fadl al-Asqalani ash-Shafi'i, Darul Ma'rifa, Beirut, shekara a haska mana sunan littafi, bugu na shekara ta 1379.
Mhm. Na'am. Na'am. Mhm.
Littafi yana da juzi'i 13, juzi'i na shafi na 277.
Na'am.
Malam Mustapha, yanzu ba ruwanmu da waɗanda suka yi inkarin zakka.
Akan. Na'am.
Mu tafi akan cewa kafirai.
Mhm.
Bahasi shine mutumin da ya hana zakka,
Mhm.
mai hukuncin shi?
Na'am.
Tashin farko, masu hana zakka ɗin nan za mu iya akwai tsammani guda uku.
Na'am.
Tsammani na farko, sun yarda zakka wajiba ce, kuma Khalifa Abubakar khalifan manzon Allah ne wanda wajibi ne a yi mishi da'a.
Na'am. Na'am. Na'am.
Tare da haka kuma suka ce ba za su ba da zakka ba.
Na'am. Wannan ƙisimi na farko.
Wannan tsammani na farko.
Mhm.
Tsammani na biyu, Malam Mustapha, sun yarda zakka wajiba ce,
Na'am. Na'am.
kuma a shirye suke su ba da zakka, amma ba su yarda su ba Khalifa Abubakar ba.
Na'am.
Me yasa?
Na'am.
Saboda ba su yarda cewa khalifan manzon Allah ba ne.
Na'am.
Manzon Allah abin da ya ce musu, inni tarikun fikum khalifataini kitab Allah wa itra.
Na'am.
Khalifa Abubakar baya cikin itira, saboda haka ba za su ba shi zakka ba.
Na'am. Wannan ɓangare na biyu.
Wannan ɓangare na biyu.
Mhm.
Ihtimali na uku, Malam Mustapha, la ba ko ɗaya, su al'amuran da suka auku ne bayan wafatin manzon Allah, kama daga dagar da muhajiruna suka ja, da cece kuce da rigimar da aka yi da ansaru a Sakifa, da matakin da Imam Ali alaihi salam ya ɗauka, da bayan abubuwan da su auku na rigingimu har ya zuwa ga ƙone gidan Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha, ko kuma mu ce la aƙalla hana mata gadon babanta da dalilin cewa annabawa.
Fatin manzo. Mhm. Salamullahi ala maulati. Na'am.
Waɗannan abubuwan ne suka rikita su, suka kasa gano cewa yanzu wai me cewa mu bashi zakka, mu bashi zakka ko kar mu bashi, shakka suke yi.
Na'am, ko kar mu bashi, na'am. Mhm.
Dan Allah dan Annabi, lokacin da muke so mu yi bahasin wannan kadiyar, akwai buƙatar waɗanda suka hana zakkan nan mu zo mu ayyana da wani ihtimali suka hana wannan zakkar.
Su sosai.
Idan ihtimali na farko ne, tsammani na farko, kaga shi kenan.
Na'am.
Wala Allah za a iya cewa ƙarshen abin da ya inganta ya yi amfani da ƙarfi ya kwata dukiya ɗin, amma ba magana kisa.
Na'am. Mhm.
Allahumma illa sai in su sun zo sun yi kisa, shi kariya kai yake yi, wannan kaga kariya yake yi.
Na'am.
Iya abin da zai wajabta ya kare kanshi, iya abin da zai yi.
Mhm.
Wannan na farko. Na biyu, idan tsammani na biyu ne wannan, kaga ba wani dalili da za a zo a fitar da su addinin Musulunci.
Na'am. Na'am. Balanta a yaƙe su.
Akwai buƙatar a nemi dalilai cewa eh, da gaske a shar'ance maganar su abin dubawa ce ko ba abin dubawa ba ce.
Na'am. Mhm.
Tsammani na uku, su ma ba wani dalilin ya musu hukuncin kisa.
Na'am.
Hukunci shine menene? A cire musu shakka zuwa yaƙini.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi, Malamai, ni ba sai na yi musu bahasin nan ba, su je su bincika waɗannan da aka ce sun hana zakka
Na'am. Wani ɓangare suke?
wani ɓangare suke? Alkawari zama mai zuwa, la aƙalla zan ɗauki ihtimali na biyu, mutumin da yake shakka, buga misali da shi, yana faɗan la ilaha illallah, bai yi yaƙi ba, sai da suka tsaya suka yi sallah tare da haka aka kama shi, aka yi mishi, aka yi gunduwa gunduwa da shi, aka ɗauki kanshi aka sa a cikin murhun wuta.
Allah, na'am. Na'am.
Sannan a lokacin aka kama matar shi mai faɗan la ilaha illallah a matsayin boya, kuma aka tare da ita, kuma da dalilin ya hana zakka.
Allah.
Kuma shi bai ce ya hana zakka ba saboda yana inkarin zaman zakka wajibi ba, bai ce ya hana zakka ba, la shakka yake yi.
Zak. Na'am.
Rudani ya auku bayan wafatin manzon Allah, kuma ba wani mutumin da zai karanta tarihi, kowane ne shi, in ya karanta wannan tarihin, wallahi tallahi sai rudani ya kama shi.
Sosai. Na'am.
Wannan mutumin rudani ya shiga, shakka ya yi, aka zo aka kashe shi, aka ɗauki kanshi aka sa a cikin burku, aka aure matar shi a wannan lokacin.
Sosai. Sosan gaske.
Kuma aka zo kafin a yi yaƙi da shi, aka je a cikin garinsu ana kiran sallah, suka zo suka ce mu musulmai ne. Aka ce tare da haka ƙarya kuke yi, ku ba musulmai ba ne.
Kuma suka zo suka shiga sahun sallah.
Suka ce ku zo mu ai, aka zo yin sallah, suka shiga yin sallah, aka yi sallah da su, a haka kuma aka kashe su. Kuma ba a magana a wannan sai Imam Ali alaihi salam da manzan Allah ya faɗa waɗanda Ali zai yaƙa su ne dai waɗanda na yaƙa saboda su shigo addini, shi kuma Ali saboda su inganta imaninsu.
Na'am.
Amma sai yaƙin Ali ne ake magana. Wannan ba magana ridda suka yi, Malam Mustapha.
Na'am.
Me dalilai na zama mai zuwa?
Kuma shi Imam Ali ma yana da lasin daga manzo Allah.
Imam Ali yana da lasisi. Ko a hadisin da muka karanta daga wanda Muslimu ya ruwaita, ya ce manzon Allah ya ce in ya tarar da waɗannan mutanen zai yaƙe su.
Na'am.
Su wane ne Imam Ali ya yaƙa? Su ne dai waɗannan manzon Allah ya ce in ya tarar da su kuma suna fita daga addini kamar yadda kibiya take fita.
Zai yaƙe su irin yaƙan da Samudawa. Sosai.
Amma yaƙin Imam Ali ya zama matsala. Amma yanzu kana ba wala wala Allah wala yanzu yana juri kafiri, Malam Mustafa, Allah ya tsine muku, wala wala wala. Amma na Imam Ali la la su Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam ne, malam.
To akan makalla insha Allah, Allah ya nuna mana sati mai zuwa insha Allah.
Zama mai zuwa, mai tambaya, mai iskali, mai gyaran fuska ya yi shi a da'ira abin da na yi, maganar da na yi, zai tsine min wannan, la mushkila, yana da yanci daban.
Na'am. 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 To ko za ku gwadi mana inda wannan ya zo kafin mu karkare?
Eh, ai na nuna Fathul Bari, amma yanzu bahasin mu na a matsayin misali na mutumin da yake shakka a zama na gaba insha Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am, zama mai zuwa. To insha Allah. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, yanzu lokacin masu kallo ne.
To Malam Mustafa, insha Allah.
Insha Allah. Akwai saƙonmu na farko daga wannan namba ba suna bisa gare ta, 6168 a ƙarshe, ce: Salamu alaikum, ina yi ma malam ban gajiya. Allah ya saka da alkhairi. Daga Muhammad Sani Bello Hanza kenan, Samaru Zaria. To malam, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Wanda yake kira da wannan nomba 7328 a ƙarshe, akwai nombar da aka rubuta domin kira. Insha Allah muna fatan malam zai ɗauki namban sai ya kira. Muna godiya sosai. To insha Allahu malam, sai kuma saƙonmu na gaba shi ma daga wannan namban dai ba suna, namban ƙarshe 1025, yake cewa: Salamu alaikum, fatan alkhairi, ina son waƙan Mustapha. To insha Allahu masu kulawa da wannan ɓangare za su duba sai su tura maka. Sai saƙo daga Muhammad Rabili kenan, ce: Salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Mustapha, a isar min da saƙon gaisuwa ta zuwa ga Malam Yusuf Judi. Allah ya saka muku da alkhairi. To muna godiya sosai kuma Allah ya saka da alkhairi. Afon mai dai wannan namban kar ya zamanto yana da maganan da yake so ya faɗi a cikin shiri.
To kuma ya ga ba a ɗaga ba. Akwai numban da dai in ka duba ga talabishin ɗinka za ka ga rubuta mata domin kira, to ita ya kamata kira. Muna godiya sosai. Sai saƙonmu daga Sadiq Umar kenan daga Sokoto, ya ce salamu alaikum Mustapha, sannu da ƙoƙari, sannu da aiki. Don Allah a miƙa min saƙon gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi. To lallai Malam Sadiq, muna godiya sosai kuma saƙon gaisuwanka ya zo. Allah ta'ala ya ƙarfafi zumunci. Sai saƙo daga wannan numban ba suna 8385 a ƙarshe ce salamu alaikum, ina jinjina ga Alwilaya TV Hausa, don Allah a taimaka a saka ni a cikin group na Alwilaya. To insha Allahu waɗanda suke kula da ɓangaren insha Allah za su duba sai su saka ka. Sai saƙonmu daga Nasiru Tela Sokoto kenan, ya ce salamu alaikum, ina jinjina kuma ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga Mustapha tare da babban. To muna tare da Muhammad Dalha. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Muhammad, barka da warhakan.
Wa alaikum salam, akramakallah, na gajiya.
Ba gajiya Malam Muhammad, ya ƙoƙari?
Sannun ku da ya Allah ce maka, Allah ya bada sa'a, Allah ya bada nasara.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Yawa, ina da tambaya zuwa ga Sheikh Judi.
Bismillah, malam yana tare da
sani malam, na ji.
Yawa, akwai wani basalafe ne da yake magana cewa wannan yaƙin da aka yi na wanda aka yaki wanda basu ba da zakka ba.
Na'am.
Cewa ai Imam Ali an bashi baiwa daga ciki. Saboda haka idan haka ne to Imam Ali shi ma ya abin nan, shi ma ya yarda da yaƙin da aka yi. Wani basalafi yana kawo wannan shubha din. Insha Allah.
Na'am.
Shi ne tambaya na ga ko Sheikh zai kara mana karin bayani akai.
To muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
To insha Allah, insha Muna godiya ƙwarai.
To insha Allah malam kun dai ji tambayan shi kuma tana da alaka da
Tana da alaka sosai. Akwai wani malamin sunna yana so ya tabbatar da cewa duk sahabbai sun yi ijma'i.
Na'am.
A lokacin da ya zo lamma tuwfiya, manzon Allah ya wafati.
To.
Sai ya fara yaushe manzon Allah ya wafati.
Na'am.
Bayan manzon Allah ya wafati, wastukhlifa Abubakar.
Na'am.
Aka zaɓi Abubakar. Sai ya fara bahasi. Sai ya ga cewa yanzu in muka ce Imam Ali ya yi mubaya'a bayan wafatin Sayyida salamullahi alaiha, wannan yaƙin kaɗan Imam Ali bai yarda da shi ba.
Sosan gaske.
Saboda ya uku ne kafin menene?
Kafin wafatin Sayyida.
Kafin wafatin Sayyida.
Alaiha. Sosai.
So kun ce yayi mubaya'a shekara bayan wafatin Sayyida ya zo yi mubaya'a. Ya aka yadda da yaƙi wanda bai yi mubaya'a ba, bai yadda da khalifanci ba.
bai ma yadda da gudanarwa ba.
Ya aka yi mubaya'a malam? Wallahi awwalal kalami akwai buƙatar wannan yasa wannan malamin sunna ya ga kai wala akwai buƙatar mu zo mu raba bai'a. Mu ce na farko Ali yayi mubaya'a.
Ya warware.
Bayan an hana su gado Imam Ali ya warware mubaya'a din. Wannan kuma farkon magana.
Sosai.
Yaushe yayi mubaya'a bayan an hana su gado ya warware? Imam Ali kun ce muna mu asasan ba mu yarda yayi mubaya'a ba.
Kullan.
Kullan bai yi ba Malam Mustafa.
Na'am.
Kullan bai yi ba. Amma muƙaddara yanda kuke faɗi shekara 6.
Sosai gaske. Wata na'am.
Wata 6 abuwan yayi mubaya'a.
Na'am.
Kafin yayi mubaya'a kai wannan yaƙin. Wanda bai yi mubaya'a ba bai yarda da khalifa ba, ta ya aka yarda da yaƙin da khalifa yi?
Bai yarda da Kuma lalle siyasa tana wajabta tunda bai yarda da ba za a bashi komi ba.
Ya za a yi an zaɓi shugaba bai yarda da shi ba.
Sannan shi bashi ganima.
Wai sannan ya zo ya ce ma shugaba na yarda da yaƙin da za ka yi. Jaɗin da ake yi shine sauka daga wannan ba kujerarka ba ce. Sannan ya zo ya ce na yarda ba ni ganima. Sannan kuma bayan nan sai da ta rasu sannan ya zo ya yi mubaya'a.
La yu'qal.
Wannan malakun kai fata hukumun.
La yu'qal.
Wallahi kun ce bayan wata 6 ya yi mubaya'a. Wannan yaƙin kafin wata 6 aka yi shi. Ya kai yarda da shi.
Gaskiya. Wato Kaman ba su amfani.
Nan mugalada ce malam. Kwakwalwarsu ba ta aiki Malam Mustapha wallahi. Ba ta aiki malam.
To afuwa malam, shi Nasiru Tela Sokoto yake cewa a isar mishi saƙon gaisuwan shi zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. To Malam Nasiru muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada, Allah ya karfafi zumunci. Sai sakonmu daga wannan namba shi ma dai daga Najeriya. To muna tare da Malam Salihu daga Ghana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Da farko ina gaida malam da kai mai gabatarwa.
To Malam Salihu muna godiya sosai.
Farko bayan godiya da wannan gulagulai na ilimi da muka sha.
Na'am.
Wallahi muna gode mu malam ƙwarai ƙwarai.
Na'am.
Bayan godiya, sannan muna yi Maulana Sheikh Zakzaki addu'a.
Hafizahullah wa ra'a.
Allah ya kasance gaban shi, Allah ya kasance bayan shi, Allah ya kasance agun shi da daman shi, Allah ya kare shi annuwan ga makiya.
Ilahi. Na'am. Na'am. Na'am.
Assalamu alaikum.
To malam, muna godiya ƙwarai, muna godiya ƙwarai malam, Allah ya saka da alheri, mun gode.
Malam Salihu, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To malam, wannan saƙo da to muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, muryanka ta ɗan yi ƙasa, in za ka ɗan ƙara ɗaga murya.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To masha Allah malam, muna godiya, bismillah.
Yawwa, tambaya na sunana Mallam Ibrahim da Kaji.
To Malam Ibrahim, muna ji, bismillah.
To masha Allah Malam Ibrahim, bismillah.
Allah tambaya. Tambaya na guda uku akwai.
To bismillah malam, muna ji, bismillah.
To insha Allah malam.
Yawa, tambaya na na farko shine ina so malam ya nadin wa'annan ayoyi da ke cikin Suratul Ahzab aya ta 33.
Kaman a wace sura?
Suratul Ahzab aya ta 33.
To malam, kafin in yi ma bayani, ya haƙuri, me ya alaƙarta da maudu'in da nake tattaunawa?
Ana tattaunawa akan hadisi na wanda bai ba da zakka ba a yaƙe shi.
To
Na'am.
Da kuma
ita kuma ayar take cewa menene?
Ita kuma ayan me take karantarwa? Bismillah, mu ji ayan, karanta.
Ai sunan wannan shi wannan mu leƙa mu gani shi ne ke so malam ya kuma ita ayoyi din.
Faɗa mana suran da ayan.
Yanzu ita aya ɗin, ka gaya muna ayar ta, me alaƙar ta da wannan bahasin da muke yi na yaƙar waɗanda ba su ba da zakka ba?
Tabbas wannan ayan tana da alaƙa.
To
To shine ai muke tambayar ka.
Yanzu a bannin ƙarasa in dai ana so a fahimci abubuwan da nake so in faɗa.
To bismillah.
To faɗa.
Ka faɗi mana a sunan suran bai bayyana ba.
Suratul Ahzab yake cewa.
Suratul Ahzab 30 33.
To na'am. To bismillah.
Sai kuma suratul Layl aya ta 17 zuwa ta 21.
Na'am. Aya ta sha.
Aya ta 17 zuwa aya ta 21.
To insha Allah.
Ina son isnadin wa'i ta sauka. Sai kuma tambaya ta uku shine ina so malam ya leko min alkafi wannan babban
Kaman
mujalladi na farko
a cikin wani littafi?
shafi na
Alkafi kafi.
Alkafi.
Alkafi ɗin wane wane kake so in nemo ma, usulu ko furu'u ko rauda? Saboda kafi uku ne. Akwai usulu, akwai furu'u, akwai rauda. Wanne kake so? Kowanne yana da mujalladat ɗin shi. Usulu akwai mujalladi na farko, furu'u akwai na ɗaya, rauda ma haka.
Sosai.
Wanne kake magana akai?
Alkafi mujalladi na farko.
Shine na ce ma kafi ɗin akwai usulu, akwai furu'u, akwai rauda.
Maulana
Usulu kake so ko furu'u ko rauda?
Rauda kaso uku ne.
Eh, ita.
Ita wace?
Ita wace?
Shakhisil maudu.
Ita rauda za a nemo ma mujalladi na farko?
Ko kuma furu ɗin.
Ko furu'u ko usulu?
Na'am.
Ni da an man na yi tambayan shi faɗa abin da nake.
La, wannan yana da muhimmanci, afwan.
Ai malam cewa ai ba yana da cewa kai mu nemo ma kafi, muka ce kafi ɗin nan littafi uku ne. Akwai usulu.
A'a, ba hayaniya ni ba ni so a ban ƙarshen tambaya duk
To
La
dan kuma ne.
in baka amsa wannan ba zai zamanto mugalada ne za ka yi ma masu kallo.
malam, in baka ansa ba ya za a yin amsa ma? Ka ce in kawo ma kafi. Kafi ɗin nan yana da usulu, yana da furu'u, yana da rauda.
Yana da furu'u.
Wanda kake so a kawo ma?
Kuma duk sunan shi usulul kafi.
Kuma duk sunan shi alkafi.
Na'am, alkafi ake ce mai.
Kuma kowanne yana da mujalladi ɗaya. Wallahi maulana, ya kake so in yi? Usulin nan akwai almujallad al-awwal, furu'u ɗin nan akwai almujallad al-awwal, rauda akwai mujallad al-awwal. Wanne kake so? Kawai ka ce min kafi, kawo min mujalladi na farko.
Shakhis
Wannan yana nuna bai san me yake magana ba.
bai san kafin ba gaskiya.
Wala bai san kafin nan ba. Bai san kafi ba, sunan kafi kawai yake ji. Kafi yana da usulu, yan uwa masu kallon mu. A nan gurin da nake da shi, a nan gurin da nake duka kafi ɗin nan da isnadin kafi ɗin nan da sharhin kafi ɗin nan, kama daga usulin shi, furu'un da rauda, alhamdulillah a laptop ina da shi. Amma zo ga ya min mi kake nema.
Wani kake so?
Usulu a kafi, kafi din sunan littafin alkafi.
Na'am.
Usulu kake nema ko furu'u ko rauda?
Malam Ibrahim, bismillah, muna jin ka in kana tare da mu.
Malam Ibrahim. To Malam Ibrahim ina jin ya tahi, amma lalle akwai buƙatan Malam Ibrahim idan ka dawo sai ya zamanto ka ayyana mana me kake so a cikin kafin. Na'am. To malam, kusan dai tambayan shi ne na wancan sati ne ya maimaita.
Wallahi malam, tambayoyin shi su ne ya maimaita, ba su da wani alaka da maudu'inmu.
Na'am. Na'am.
Illa kawai wannan abin ne da aka ɗora su yanzu in ban ba da amsa ba sai ya ce ai na tambaye shi idh yaqulu li sahibihi bai bani amsa ba. Idh yaqulu li sahibihi, kai haƙuri.
Na'am.
Bahasi ya zo za mu yi bahasi akai. Na farko saƙon da take ɗauke da shi, kolin shi da ƙarshen shi, Khalifa Abubakar sahabin manzon Allah ne.
Na'am. Sahabin manzo Allah.
Wannan akan ra'ayin masu cewa tare da Khalifa Abubakar aka yi hijira.
Waɗanda ma suka ta yi ba shi ba ne to kuma na'am.
Akwai waɗanda suka ce kalla ba tare da shi aka yi hijira ba, ka jira mun zo za mu faɗi dalilansu. Akwai waɗanda suka ce muƙaddara da shi ne sakina da aka saukar alaihi ne ko kuma alaihi ma ne.
Na'am. Ko kuma alaihima. Na'am.
Idan alaihi ne, akan manzan Allah sakina take koma ko akan Khalifa Abubakar?
Sosan gaske.
Idan dukansu ne, ya kamata Allah ya ce alaihi ma.
Sosai.
So wannan ba wai ba musamman ya ma'anar ayan nan ba ko ba mu da ansa ba, malam ya fita maudu'in mu. Mu ba muna magana Khalifa Abubakar ba sahabi ba ne, balantana ka ce muna idh yaqulu li sahibihi.
Na'am.
Ba mu ce bai ba da dukiyar shi ba, bale ka ce allazi yu'ti maluhu.
Eh, dama ita ce ya tazakka.
Yana ba da dukiyar shi, mu ba shi muke yi ba, mu bahasin mu shine maganar yaƙin waɗanda aka yi ridda. Waɗanda aka yi ridda da gaske ridda suka yi ko ba ridda suka yi ba.
Na'am.
Sannan dan Allah dan Annabi, Malam Ibrahim, ka yi haƙuri, yau na ɗauki zafi saboda na faɗa tun a farkon bahasi na. Wallahi ya kamata ku koyi usulubin tsayawa a maudu'i.
Kuma shine magana hankali sosai.
Kuma shine sannan ka kawo dalili lokacin da za ka faɗa ayan nan, maimakon ka ce in karanta ma, karanta ayan ka da kanka mana.
So ka kai ka faɗi me ka fahimta in kana so a tattauna a kai.
Kai da kanka ka fahimta aya sai ka ce ga abin da na fahimta, ga alakarta. Eh, ba ka zo ka ce min ba wallahi malam haka suke ana magana Alkafi, shi ma sunan Kafi din shi ba marubucin littafin ya sa ma littafin shi suna Alkafi ba fa.
Na'am.
Lala wallahi ba shi ya sa mishi suna Alkafi ba.
Na'am. To.
Shi kanshi sunan Kafin ba marubucin littafin ya sa sunan shi littafin Alkafi ba fa. Shi yasa magabatan mu sunan Kafi in ka je ba Alkafi kake gani rubuce a gurin shi ba.
Sosai.
Kafin nan yana da usulu, yana da furu, yana da rauda.
Kuma yana da furu'u, yana da rauda, na'am.
Lokacin da za ka yi magana ka ce min usulu ko ka ce min furu'u ko ka ce min rauda.
Ko kuma rauda. Kuma kowane yana da mujalladi na farko.
Eh, ba kawai ka zo ka ce min Alkafi ba malam.
To afuwan malam.
Alkafi wanne?
Muna da saƙonni. Akwai wannan saƙo daga 6449 ce salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina muku godiya sosai, ina jinjina, a miƙa min saƙon gaisuwa ta ga Hujjatul Islam wal Muslimin. To muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. Sai saƙonmu daga Baban Abdullahi daga Lafiya kenan, ya ce salamu alaikum, ai ina godiya, a miƙa min saƙon gaisuwa ta ga malam. To muna godiya malam, mu ma sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sai saƙonmu daga wannan, to daga Ghana kenan, baya da alaƙa da shirinmu. Saboda shi wancan saƙon da Turanci ne aka turo shi, kuma mu muna program ne da Hausa, in so na kawo samu.
Kuma mun yi ishara da nuni cewa masu gabatarwa kowa yana da first language ɗin shi. Yanzu kaga da Faransai ya turo, kaga shine zaka iya karantawa.
Na'am. To da ya taimaka mini kaga sai in karanta.
Wanda kuma yanzu shi in ka bashi ansa da Faransai zai ga cewa zaka bashi amsa da Faransai.
Zai gana haka insha Allah.
So kaga da a ce wala Allah mai gabatarwa daga Ghana yake ko Nigeria, wannan kaga zai iya turuwa da Ingilishi.
Ko daga Nigeria sosai sosan gaske.
Amma masu gabatarwan Faransai yake, in zaka turo da Faransai wannan la mushkila.
To masha Allah malam, muna da saƙo da to muna tare da wani misala.
Allah karim.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa
Malam Ibrahim, bismillah, muna jin ka.
Yawwa, masha Allah. Malam, ina ga wannan tasha akwai kamar abin da wanda ake tambaya daban ko ki iskali ana zaɓa ne kawai.
Akwai To
Amma ya kamata tunda ni na bugo na kira sai abin in gama tambaya na. In na gama tambaya na ce to a wani tashi sai in ba da amsa. Amma ba ina magana ana rubayin ana min kaman faɗa ba.
Ka yi haƙuri, ba maganar ba faɗa muke ba Malam Ibrahim, ya kamata ka kiyaye maudu'i ne.
Bismillah, bismillah i magana.
Ba haka kawai za ka zo ka ce muna duba aya kaza ba, kai ka karanta ayar ka faɗi me alaƙarta da maudu'in bahasinmu.
Abin da na tambaya
Wannan shine magana Malam Ibrahim.
na ce isnadin isnadin su na ce
Wannan ba shine kira na farko ba, a baya ka kira na baka amsa, kullum kana maimaita abu ɗaya ne.
A baka ba amsa ba. Na baka ba amsa ba.
To, to.
Na ci abin nan ban kama na wasu kun ki abin.
Yanzu a bannin yi tambaya, ya tambayin littafin da ake so
Bismillah.
Shine
Muna
Akan radiyallahu anhu, tsaya, yi haƙuri kafin ka je. Ba kai tambayar radiyallahu anhu ba?
Ni ne.
Na ba da amsa ko ban bayar ba? In baka yarda ba, me yasa baka yi iskali ba?
Kace?
In ka yarda da amsar da na bayar, ka ce ban ba da amsa ba. Ban ba da amsar ba?
Ai tambayan da aka mana amsa, wanda ba amsa ba shine yake gaya maka ba abin ba wannan ayoyi da na faɗa
Wancan da na baka amsa, ka yarda da abin da na faɗa?
A ina iskali saboda ba abin da
Bismillah, yi iskalinka. Me yasa wancan lokacin baka yi iskali ba?
Ai an ɗauke mana wuta lokacin. Wuta.
Ba matsala, yanzu yi iskalinka.
To yanzu wuta ta dawo, bismillah. Malam Bismillah.
Wuta ta dawo, yi iskali. Me dalilin ce masa sahabi ko na sahabi radiyallahu anhu?
Abin yi tambaya na.
Yanzu kafin ka yi tambaya, ai ni ma yanzu tambaya nake yi ma. Tambaya da ke ma mana, ka ce kana da iskali, bismillah, yi iskalinka.
To sai abin nan yi magana.
Ai ban hana ka magana ba, ai abin magana yana hannunka.
To a saurare ni ma.
Eh, sauraron ka nake yi mana.
Bismillah, muna jin ka.
Yawwa, cikin suratul Layl.
Kafin ka je wannan sura din, ga yamin iskalinka akan radiyallahu anhu.
Tambaya kuma ni na karatu yanzu ka bani
Ai cewa kai baka yarda da amsar da na bayar ba.
Ka ce kana da Malam Ibrahim,
Kana da iskali, bismillah, kai iskalin ka, duniya tana jin ka. Ai ba ni kadai nake magana ba.
Malam Ibrahim. Abin da yake
Malam Mustapha, barne da shi, barne da shi, la mushkila. Yanzu fa dai iskalin ka.
Ranar da kake magana da an ɗauke mana wuta.
La mushkila, yanzu kuna da wuta.
Yawwa, yanzu kuma nake sauraron program ɗin kuma.
To bismillah.
Shi yanzu an ɗauke muku wuta, ya aka yi kasan mi na faɗa har ya zama kana da iskali akan abin da na faɗa?
Na'am.
To saboda ba saurara ba shi sa nake so in za ka iya maimaitawa ka maimaita.
Ni ba magana in maimaita ba ne. Yanzu ala gafarta malam, a duniya ta masu hankali, lokacin da mutum ya yi magana ka ce baka an ɗauke wuta baka ji ba, kuma ka ce kana da iskali a kai, ya za a yi abin da baka ji ba ka yi iskali akan shi, Malam Ibrahim?
Ai, kana tambaya na gamsu da abin da ka ce maka an ɗauke wuta, ban gamsu ba tunda ban ji
To ai baka baka ma jiya ba, Malam Ibrahim.
To amma ai ka ce kana da iskali kuma da ka ce asasan baka ji ba, amma abin da baka ji ba, ya ake kake da iskali a kai?
To wannan wata magana ce daban.
To yanzu ka bani na wannan mana, ko kuma ba so tambaya ne?
Lala, bismillah, bismillah.
Bismillah. Wannan.
Bismillah.
Yin tambayar mana.
Bismillah.
Yawwa. Hello?
Ina jin ka.
Muna jin ka, malam, bismillah.
Muna tare da kai.
An ban dama in yi tambayan ko kuma a'a?
Bismillah, yi
Tambaya, kana da yanci kai tambaya, amma da sharaɗi duk ayar da zaka faɗa kai zaka karanta ta, sannan ka faɗi me alaƙar ta da abin da nake magana.
Ok, wasu an ci zuwa tambayar ne baka ji da su ko kuma yake?
Yawwa, ka faɗi aya ɗin, sannan ka faɗi alaƙar ta da abin da nake magana.
Tana da alaƙa mutum da kai karatu a baya yi a kai.
Karanta mu ji, Malam Ibrahim, karanta mu jiya.
Hello?
Bismillah, karanta.
Bismillah, muna jin ka, malam.
Karanta mu ji.
To. Hello?
Bismillah, Malam Ibrahim, muna jin ka. Bismillah.
Yawwa. Na ce ni ina
Bismillah, Muna jin ka.
Ayoyi guda huɗu na ƙarshen suratul Layl.
To sai ka karanta.
Bismillah, karanta ayoyin.
Karanta.
Da kuma ayan da ke cikin suratul Ahzab, aya ta 30.
Maulana.
Maulana, maimakon kai da kake tambaya, karanta muna ayar da kake so a yi mana.
Karanta, kafin ka ce ka karanta. Ayan da kake so, suratul Layl, ka karanta.
Ok, ayan da ke cikin suratul Layl in karanta shi.
Yawwa, karanta.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Na'am.
Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Allazi kazzaba wa tawalla.
Na'am. Na'am.
Wa sayujannabuha al-atqa.
Na'am.
Allazi yu'ti malahu yatazakka.
Na'am.
Amma li ahadin min ni'matin tujza.
To fa.
Illa ibtiga'a wajhi wala sawfa yarda.
To waɗannan
La, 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 la.
Sai kuma ayan da ke cikin suratul ayan da ke cikin suratul Ahzab, aya 33. Hello?
Muna jin ka.
Muna jin ka, malam.
Muna jin ka. Ai saboda kar mu canye maka.
Yawwa. Karna fi biyu tukun. Ma tabarrajal jahiliyyah.
To
Wa inna salata wa ati zakata.
Na'am.
Wa inna Allaha wa rasulahu.
Na'am.
Inna ma yuridu Allahu yuhibbu rijsa alal bayt. Yadkum at-tayru tahira.
Na'am.
Yawa, ina so in san ayoyi isnadin su yasa suka kasu, isnadin su nake so in sani. Sai kuma tambaya na na uku.
Tambayanka waɗannan ayoyi, afwan, waɗannan ayoyi me kake so ka fahimta gare su?
Yawwa, sai tambaya ta ta uku. Sai tambaya ta ta uku. Ina so a cikin Alkafi, ba kafi ba, Alkafi.
Alkafi, rauda ko usulu ko kuma furu'u?
Ai ni dan faɗa ba.
To, bismillah.
A cikin Alkafi, mujalladi na farko, shafi na 239 a cikin
Shafi na mujalladi na farko ya maimaito a cikin Alkafi so uku. Kamar in kana son tambayan ta zamanto ilmiya wadda za a amsa maka da ilimi da hankali, dole ka shakasa a cikin Usulul Kafi ko Furu'ul Kafi ko kuma rauda.
La wallahi Malam Mustapha, Wallahi wala malam bai taba ganin kafi ɗin nan ba. In za a yi saraha, wallahi bai taba ganin kafin nan ba.
Fahimta, Malam Ibrahim. Ka fahimta, shi kafi dama ibara ne na littafi uku: akwai Usulul Kafi, akwai Furu'ul Kafi, akwai rauda.
Bai taɓa ganin kafi ba, malam.
Fahimta kaif?
La wala asasan bai sanya usulu, in kace mai ma usulu ɗin nan kan me yake magana bai sani ba. Furu'u kan me yake magana, rauda kan me yake magana, ma ba ko ɗaya, malam.
In kuma kana so, Malam Ibrahim, abinda za a yi sati mai zuwa, ka faɗi lokacin da kake so mu baka lokaci. Farkon shiri za mu baka, sai ka kira, sai mu yi bahasin. Kaga sannan ka je kaga Usulul Kafi.
La Malam Mustapha, yanzu dan Allah yanzu masu kallon mu ai da duniya yake magana. Waɗannan ayoyin da ya ja haka ayoyin Alƙur'anin nan suke?
Insha Allah. Duka ba su da alaƙa da bahasinmu.
Kafin mu je bahasi daidai ya karanta su. Me alaƙa su da an hana zakka, dan Allah dan Annabi?
Insha Allah, Malam, ana ce mana lokaci ya ƙare. Malam Ibrahim, sati mai zuwa muna jiran ka.
Wala malam, kawai lokacin mu ne da lokacin masu kallo ya girmama mu. Shirin mu ba mu ce shiri bane da duk abin da ka ga dama ka tambaya ba. Kana da tambayoyi, turo ma Alwilaya.
Ya zamto na ilimi da hankali.
Yawa, sannan mu anan ka yi mana tambayar da ta dace da abin da muke yi.
Sosan gaske.
Lala ka zo ka je ka kwaso rudani, baka gama gane ma rudanin yanda yake ba, ka zo mu kuma ka zo ka kace muna sai mun baka amsa rudanin ka, malam.
Ya ce lokaci.
Tare da dukan girmamawa wallahi malam.
Insha Allah, malam, muna godiya sosai.
Wala, insha Allah,
Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allahu, Malam Ibrahim, muna godiya sosai da kiran. Wani sati ka yi ƙoƙari ka yi bincikenka ya zamanto na ilimi.
Ya hardato su da kyau, Malam Mustapha, ko da zai ɗauko Alƙur'ani ne duba, malam.
Sai ya karanta mana da kyau,
Kuma in ya karanta ya faɗi me ya alaƙa su da wannan shirin namu. Illa ayar Ahlul Bait, me ya alaƙa ta da wannan shirin da muke?
To, insha Allah. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Jude, ni Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.